Labarin Umar da Sahura. A wani gari cikin wata ƙaramar hukuma ta Bebeji da ke jihar Kano wadda ake kiran garin da suna Fandabba, an yi wani saurayi da ake kira Umar. Umar ya kasance Allah ya haɗa jininsa da wata yarinya kyakkyawa mai hankali da ladabi wadda ake kiranta da Sahura da ke kusa da ƙauyensu. Cikin ikon Ubangiji soyayya ta ƙullu tsakaninsu, ko da yaushe Umar yana cikin begenta, haka ita ma tana begensa. Umar baya iya ɗaukar kwanaki ba tare da ya ganta ba, duk da cewar ba ƙauyensu ɗaya ba, soyayya har ta yi ƙarfi a tsakaninsu. Har wasu daga cikin abokansa suna kiransa da Umar na Sahura. Har ya kasance a gidansu Sahura kowa ya san Umar, yayyanta da ƙannenta, kowa yana goyon bayan Umar domin sun san ba yaudara yake zuwa gurin ƙanwarsu ba. Wata rana Umar yana tare da sahibarsa suna hirarsu irin ta masoya. Daga gefe guda kuwa wani magidanci ne a zaune a kan sabon babur ɗinsa ya kunna double sigina, hannunsa riƙe da waya ana shafawa cikin salon burga da nuna isa. Ya kira wani yaro ya aike shi don ya kira masa sahibar Umar, wato dai Sahura. Kwatsam sai ga wani yaro ya zo inda Umar yake tare da sahibarsa suna hira. Yaron ya ce, "Sahura, wai ki zo, ana son magana da ke," in ji wancan na kan babur ɗin. Umar ya ce, "To je ka, za ta zo." Sai Umar ya tambaye ta ya ce, "Shin wancan wane ne?" Sai ta ce masa, "Wai sona yake, ni kuma ko kaɗan ba na son sa, na gaya masa ma ya daina zuwa wajena amma ya ƙi ji." To a baya daman an daɗe ana ba wa Umar labarin wannan mai sabon babur yana zuwa gurin sahibarsa, sai dai ba su taɓa gamuwa ba, sai a wannan lokaci. Wai har wani suna yara suke kiransa da shi don ta gani, ma'ana idan ya zo hira gurinta sai ya kunna dobul sigina yana fal-fal-fal domin ta gani ya burge ta, amma ita kuma ko kaɗan hakan baya burge ta. Sai Umar ya yi ƙarfin hali ya dake ya ce, "Ya kamata ki je." Umar ya yi haka ne don ya gane gaskiyar abin da ke faruwa. Sai ita kuma ta nuna sam ba za ta je ba. Haka dai Umar ya shawo kanta har ta yarda ta je. Ba ta fi minti 2 da zuwa ba ta dawo. Umar ya tambaye ta, "Ya na ga har kin dawo?" Ta ce, "Maganganun banza ne kawai da shirmansa." Umar ya ce, "Kamar ya?" Ta ce, "Wai ce min yake yi, me zan yi da kai? Ba ka da ko sisi, na bi na liƙe maka ko keke ba ka da shi, ni kuma shi yasa kawai na tafiya ta na bar shi." Umar bai ji daɗin wannan magana da wancan ya faɗa a kansa ba, haka dai ya daure har suka ƙare shirarsu ya tafi. Kwanci tashi lokaci na tafiya, wancananka wato dan ta gani ya matsa lamba a kan sai ya raba Umar da Sahura, wato sai ya aure ta, duk da ya san soyayyar da ke tsakaninta da Umar. Ya shiga ya fita wajen iyayen Sahura, ya yi duk mai yiwuwa har aka amince masa akan za a ba shi Sahura. Ma'ana za a yi aurensu da sahibar Umar wato Sahura. A ɓangaren Umar kuwa da ya samu labari za a ƙwace masa sahibarsa, ya shiga tashin hankali da matsananciyar damuwa, duk da ya san babu hannunta a cikin wannan ɗanyen aiki da ake shirin aikata masa. Tun daga wannan lokaci Umar ya ji soyayya ta fita a ransa, ya ji ba zai iya jure zama a kusa da inda sahibarsa take ba. Umar ya yanke shawarar tafiya gurin yayansa da ke garin Abuja, hakan kuwa aka yi. Kai in taƙaice muku dai labari, har an yi auren Sahura da mai babur. Wannan auren dai ba da san ran Sahura aka yi ba. Ya kamata iyaye don Allah ku dinga ba wa 'ya'yanku waɗanda suke so kuma suka dace. Wanda ya aiko mana da wannan labarin shine Umar ɗin dai da kansa, wanda aka fi sani da Umar YT So ne. Sai ni da na karanta, Aminu Zakariya, wanda aka fi sani da Aminu AZ. Muna roƙo ku daure ku danna mana subscribe kuma ku ba wa Umar wace shawara ya kamata ku ba wa Umar. Mu haɗu da ku a comment section. Mun gode.